Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bodarar Amarya, kashi na 18 na marubuciya Nabila Dukko, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tun bayan komawar Salamatu gidan Hamisu, abubuwan ci gaba da dama suka faɗaɗa. Suna zaune lafiya ita da Hamisu. Ya yi matuƙar ƙoƙari a kanta akan kowane ɓangare. Haka suke ci gaba da shirye-shiryen tarbar haihuwar Salamatu saboda cikinta da ya ƙara girma, har ana tsammanin haihuwa ko yau ko gobe. A ɓangaren gidan Hamisu, daga goggo har inna ba a bar su a baya ba. Dan shiri suke sosai. Yaya babba da kanta ita ma ta fara tara kayan jego, domin a yanzu ba su da wata matsala da Salamatu. A gefen Sumayya da Mamu, soyayya mai ƙarfi ta ɗinke har ana zancen aure. Surayya ma ta samu wani matashi har ya shigo gida. Tuni Kulu ta karatun ta nutsu, domin dukkaninsu ita da yaranta sun mayar da hankali ga ibada da kuma zuwa Islamiyya. A yanzu ita da innansu da sauran ƙannanta maza suka biru shiri suke sosai akan haihuwar Salamatu. Bayan wata ɗaya, ranar Juma'a Salamatu ta wayi gari da ciwon naƙuda. Nan take Hamisu ya kira Kulu da yaya babba. Asibitin da take zuwa can aka kai ta, bata wani ɗauki lokaci ba ta haifi ya mace. Ita da yarinyar duk suna cikin ƙoshin lafiya. Farin ciki fala zukatansu, musamman Hamisu, baki har kunne sai kiraye kiraye yake a waya. Lokacin da Kulu ta bashi bebi, jikinsa yana rawa ya amshi yari, ya mata huɗuba da kiran sallah tare da sanya mata sunan Goggo. Salamatu kan sai godiya take wa Allah ganin yadda mijinta da yan uwa ke nuna so da ƙaunar su. Ita da bebi kamar dai a cinye su. Lokacin da labarin haihuwar Salamatu ya karaɗe gidan walda, har rigirgen zuwa asibiti ake tsakanin matasan gidan da su Goggo, har makota ma ba basu a baya ba. Haka dai aka cika asibitin da yan uwa da abokan arziki. Daga bisani an ƙara duba lafiyarsu domin tantance lafiyarsu. Maganin da ya dace aka rubuta musu, sannan aka sallame su. Surayya da Mahmud baki har kunne, su Garba duk sun hallara. Daga asibitin gidan ina aka wuce da su. Yarinyar rungume jikin Goggo da har hawaye na jin daɗi sai da ta yi, musamman da ta ji an mata takwara, har da rawa ta taka. Sun samu tarba mai kyau a gidan inna, ita da matar kawu. Sai murna suke har an cika garwar ruwa an ɗora. Ba su jima ba aka wanke Gwaggo ƙarama tas da Salamatu, nan suka fito da su ga nan suka fito tas da su. Ga kunun kanwa da tuwo da miyar shuwaka da ta sha naman kaza. Matar kawu ce ta tasa Salamatu a gaba sai da ta cinye. Kwanakin da ya soyayya da kulawa babu wanda Salamatu bata gani ba. Maman Walid ƙungiya suka yo da matan unguwa suka zo barka. Sun samu Sumayya aikuwa, duk da Salamatu ta so wulaƙanta su, amma dai sai da ta dan tarbe su, don ko ba komai barka da arziki suka zo yi mata. Duk da ta wani gefen gulma ce suka zo. Sumayya ruwa da zoɓo har kunun zaki duk ta kwaso musu. Inna ce ta tarbe su fuska a sake har suka tashi. Bayan sun wuce ne inna ta wa Salamatu faɗa ganin yadda ta tarbi maƙotan nata babu yabo ba fallasa. Muhimmancin makotaka inna ta nuna wa Salamatu tare da lura da ita kowane mutum da halin shi zai zauna da shi. Ta ƙara da faɗakar da ita yadda za ta zauna da su. Iyakaci da maman Datti gaisuwar musulunci, taya murna ko akasin haka shikenan. An yi suna na ji da gani na faɗa, yan uwa da abokan arziki sun taka rawa haka daga gefen Hamisu har Salamatu, kowa ya yi iya ƙarfin shi har aka yi lafiya aka gama lafiya. Yarinya ta ci suna Maryam. Ake kiranta da Ummi. Yan gidan Hamisu suna kiranta da Gwaggo Karama. Bayan wani lokacin, Alhaji Hamisu mai walda yana daga cikin jerin matasan 'yan kasuwa da suka yi suna a cikin shekara ɗaya a garin Sokoto. Idan har za a lissafa masu wannan sana'a, zai zamo na biyu zuwa na uku a jerin masu harkar sayar da tagogi, ƙarafe, ƙofofi, gate na zamani da sauransu. Arziki ya bunƙasa, haka likafa ta ci gaba, domin tun bayan haihuwar Ummi abubuwa suka ƙara buɗe masa. Kasuwanci yake babu sanyi babu sanya shi da kannan shi da yake tallafawa, har ya nasarar biya wa Umma da Gwaggo kujera haji. Yanzu haka ya biya wa Salamatu da zarar ta yaye Ummi a ƙarshen shekara. Hamisu ya zama ginshiki kuma Jajirtacce wanda ke tsaya kan duk wasu hidimomin yan uwa da abokan arziki. Haka yana taimakawa Salamatu, ba ta rasa komai, domin har jari ya bata, komai tana sayarwa da ya danganci suturar yara da ta manya. Abin sai hamdala. Salamatu ta murje ita da Ummi fes, da gani za a fahimci jin daɗi da kwanciyar hankali ya samu mazauni na musamman a cikin rayuwarsu. Tun tana tusa kaɗan-kaɗan har yanzu ya kasance ta warke wasai kamar ma bata taɓa yi ba, sai dai tusa mai zuwa wadda dai kowane ɗan adam yana yin ta. Ta yi kyau, ta ƙara zama 'yar gatan shalilanta. Haka musu ba shi da kamar Mai Salma, domin rayuwa suke mai cike da so da ƙaunar juna tare da kulawa da juna gwanin ban sha'awa. A yanzu ba su da matsalar komai ta rayuwa sai godiya ga Allah, domin Hamisu yana da shaguna da manyan filaye. A yanzu ya gyara gidan iyayen shi da ya gina, ya musu ginin zamani. Shi ma yana can sama road yana gina sabon katafaren gida. Dukkaninsu suna ƙaunar Ummi, yar kyakkyawa mai kama da umman sa musu sak farasar da ita. Ummi ta taso a cikin gatan iyaye da kakanni, gata da farin jini a wurin mutane. A kullum Salamatu cikin godewa Allah take, musamman idan ta tuna da rayuwarta ta baya. Takan yi nadama ko kuka, wani sa'in kuma ta yi dariya. Rayuwa kenan mai canjin launi kamar hawainiya, mai haƙuri mawadaci, ƙarshen wuya sai daɗi, su ne kalmomin da masu furucin iya magana suke faɗa. Ko a koyaushe kuma Salamatu takan furta idan ta tuno rayuwarta. To masu sauraro, alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Bodara Amarya. Da fatan darasin da muke ciki za mu amfana da shi. Allah ya saka wa marubuciyar littafin da alkhairi. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake muku fatan alkhairi.